أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masu sauraro, a daidai wannan lokaci insha Allah za mu yi tsokaci akan wata ƙungiya na malamai wanda ake kiranta Supreme Council of Nigeria ko Supreme Council Sharia of Nigeria, wadda na ga kamar ranar 6 ga wata ne, don ɗazu na ci karo da abun, ta yi wani rubutu akan wani ɗan siyasa wanda yake jihar Bauchi, wato Sanato Shehu Buba Umar, wanda abun sai ya cika ni da mamaki. Wannan ƙungiya na malamai wanda ake kiranta da Supreme Council of Sharia of Nigeria, na rasa yaushe aka ƙirƙire ta ne. An ƙirƙire ta kamin wannan lokaci ne ko kuma an ƙirƙire ta ne a cikin wannan shekaran ko watan da ya wuce? Domin abun na ga addini, to kuma duk abun da aka alakanta shi da addini ya kamata ya fara yin tasiri ko ya fara yin aiki ga addinin Musulunci, musamman yadda 'yan siyasa suka sa malaman addini a gaba. To kuma kamar yadda na ga sun fito suna backing ɗin wani ɗan siyasa mai suna Sanato Shehu Buba Umar, wanda yake wakiltar Bauchi ta Kudu, wanda kuma da kadiyan Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da shi Shehu Buba Umar kuma na ga duk a jiha ɗaya take, kuma duk abokin husuman guda ɗaya ne kuma a lokaci guda. Still abin da ya fi jan hankali na kuma ya bani mamaki, sati guda da ya wuce ɗan filin, ko sati 2 da ya wuce, ɗan filin da muke sallan Idi a jihar Bauchi, wanda al'umma take cika har ya batse, sama da mutum miliyoyi suke sallah a gurin, gwamnatin jihar Bauchi ta karɓa. Amma ban ji wannan ƙungiya na malamai ta fito ta yi magana ba. Ban ga rubutunta ta yi Allah wadai da abun da aka yi a jihar Bauchi ba akan filin sallan Idi, wanda wannan kai tsaye Allah aka taɓa. Amma abun mamaki, ƙungiyar take da alaƙa da addini, tun da har an ce shari'a, ƙungiya ce ta shari'a ta malamai suka ƙirƙire ta, kuma ba su fito sun yi magana ko sun yi rubutu ba. So abun bai ban mamaki ba, tunda an yi kadiyar da ya kamata a ce ma sun fito sun yi magana, ba su yi ba. To amma me yasa wancan lokacin ba mu yi magana ba akan wannan ƙungiyar? Shin kuma ma suwa suka ƙirƙiri ƙungiyar? Su waye kuma a cikin su malamai ne? Sai kuma a daidai wannan lokacin na ga sun fito da sanarwa suna Allah wadai da abun da gwamnatin jihar Bauchi ko gwamnan jihar Bauchi yake yi wa sanatan Bauchi ta Kudu saboda manufan siyasa. Me yasa? Me yasa aka taɓa malami, malamin addini wanda duniya ta yadda da karantarwansa, duk Najeriya ko ina na sauraronsa, har ƙasashen ƙetare suna sauraronsa, suna amfana da shi? Me yasa ba ku fito kun yi magana, kun yi Allah wadai da cin mutuncin da aka masa ba, da walakancin da aka masa, da sa shi da aka yi bar gari, da 'yan sanda sama da 300 da motoci suna ihu suka shiga har cikin gidansa, lungu da saƙo, ɗaki ba ɗaki, suna cajewa saboda sabe, saboda a walakanta shi, gwamnatin jihar Bauchi? Me yasa a lokacin ba ku yi magana ba? Kuna ina? Ba kwanan ne? Yaushe aka kirkire ku? Cewa an taɓa shi ba ku ji daɗi ba. Yanzu ashe ɗan siyasa ya fi muku malamin addini? Ɗan siyasa ya fi muku malamin addini? A'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Ya za a yi ku da kuke iddu'a'i ko kuke ikirarin cewa wannan guri kun buɗe shi ne domin kare manufan addinin Allah, tunda har kun sa shari'a a ciki, to me yasa wannan ƙungiyar kun bata yi amfani a shekaran da ta gabata 2023 ba don kare tauhidin Allah?
Bawan Allah nan Dr. Imam Idris Abdulaziz, abun da ya ce kawai a kaɗaita Allah shi kaɗai da bauta, ba a neman taimakon kowa sai Allah. Shine idan ka zo da ka faɗi ko wata musifa ta afko maka, shi ake kira. In ka zo da ka yi wani abu, shi ake kira. Ba a neman taimakon kowa bisa hakkin Allah. Kalman kawai da ya faɗa, ya ce kai har manzon Allah ba a neman taimakonsa. Shi kenan aka samu wani gaba, aka haɗa baki da 'yan bidi'a a jihar Bauchi, aka ringa kai komo kawo da bawan Allah nan. An ce ya zagi manzon Allah, an ce a ya sulu adabi, a an ce usulubinsa, an ce kaza. Duk kuna nan, duka kuna nan, ba ku fito kun ce komai ba, ba ku fito da takarda ba, ba ku ce komai ba. Sai a wannan lokacin, a the same jiha, a the same person, duka gwamnan jihar Bauchi ne yake wannan faɗan da Malam Idris, saboda manufansa bai yi shi a siyasance ba. Kuka gagara yin magana. Amma yanzu an taɓa wani ɗan siyasa wanda faɗansu ne na 'yan siyasa, tare suke, suna tare tun daga 27 suke tare, tare suke siyasansu, komai tare suke yi har zuwa 2024 ɗin nan. Sun samu matsala na siyasa, jam'iyyansu ɗaya, jam'iyyansu ɗaya. Shehu Buba ɗan PDP ne, Ƙauran Bauchi, gwamnan Bauchi, ɗan PDP ne. Kawai an samu wani abu ne, bai samu takara a PDP ba, ya koma APC. Amma har yanzu ba wata jam'iyyar da Shehu Buba da ya tunkawa da ita wanda ya wuce PDP. Jam'iyyarsu ɗaya, 'yan siyasa ne duka. Yau in sun yi zage-zage, sun yi faɗa, da ka gansu gobe a ɗaya, a lema ɗaya. To kai me ya shafe ka wanda kake iddu'a'in addini, kake karantar da addinin Allah, me ya shafe ka da shiga faɗan 'yan siyasa? Har ka je kana bakin ɗin wani mutum ɗaya, wai kana cewa ma wai abinda ba na ji wasu malamai suke cewa, wai ai yana da alaka da duk wasu malamai da wajen ƙasan, da wajen arewa da kudu, duk kudancin arewa da kudu da arewa, wai yana da alaka da malamai. To kai me ya shafe ka? Alakan shi da malamai daban, ku yi alakan ku na siyasa. Ba ana ku yi shi a siyasance ba, ba a ce kar ku yi shi a siyasance ba, amma ku fito kuna kare masa faɗa, kuna tare masa faɗa, kuna cewa gwamnan Bauchi bai kyauta ba. A har ma na ji malami yana kawo, eh, da ya kawo daidai ne, yana cewa la yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu idlu huwa aqrabu taqwa. Naji filinsa ba, duk ba mu ji ku ba, sai yanzu, sai yanzu, sai yanzu an taɓa ɗan siyasa. Abun kunya, abun kunya. Waɗannan malamai kuna jawo mana abun kunya. Akwai abubuwa da na dama na magana a ƙasan nan, abubuwa da suke faruwa. An taɓa addinin Allah, an taɓa Allah kai tsaye a kan filin idi, an taɓa mai karantar da sunna, mai karantar da tauhidin Allah, mai ce Allah ya ce, annabi ya ce, mai kare sunna, mai kare addinin Allah tsawon shekara 30 ko sama da haka, amma ba ku ce komai ba. Sai ga sanarwa daga wata ƙungiya wai Supreme Council Shari'a ko of Shari'a na Najeriya ta fito, wai ta fito da takarda, wai suna Allah wadai da abun da aka yi maɗan siyasa. Haba ku kuwa, haba ku kuwa, wannan ku ba abun kunya ba, ba abun kunya ba ne. Yanzu fitinan da take karo ma a ƙasan nan, fitinan da muke ciki da komai, ku ba abun magana ba ne, sai akan wani mutum ɗaya wanda shi ma duk abun da yake faruwa da mu a ƙasan nan yana cikin gwamnatin da abun yake faruwa da mu, ba ku fito kun yi magana ba. A halin da muke a ƙasan nan, ana cin mutuncin malamin addini a Bauchi, Dr. Imam Idris Abdulaziz. 'Yan bidi'a ba su bar shi ba, 'yan shi'a ba su bar shi ba, 'yan Kalakato ba su bar shi ba, 'yan ɗariƙa ba su bar shi ba, Tijjaniya ba su bar shi ba, kai 'yan izalan ma ba su bar shi ba. Shi ne da ku fito kuna kara ɗan siyasa, ɗan siyasa, ɗan siyasa, ɗan siyasa. Me ɗan siyasa ne baka? Ɗan siyasa ya fi maka malami, ya fi maka addinin Allah, ya fi maka filin Allah, filin sallah, duk ya fi muku wannan. Ba ku fito kun yi magana ba, kun zo kuna magana akan wani abin da bai ta karya karya ba.
Eh, abun da bai taka karya karya ba, abun da bai taka karya karya ba. Har ma ya masa caretaker a Toro Local Government, faɗan su ne wannan. Kai ba ruwanka. Me ya shafe ka, malami? Me ya shafe ka? Yau da aka taɓa filin sallan Idi kuka fito kuka yi magana, wallahi ba wanda zai kai mu farin ciki. Mun san cewa eh, ana tafiya, babu cin kafa, babu hasada. Ai lokacin da aka kadiyan ta faru na iyaka na budu iyaka na stai, ai daga cikin ku ne wajen da ya magana, naji ya yi magana. Me yasa a wannan lokacin bai fito ya yi maganan ba? Kai ɗayan ma me yasa baka fito ka yi magana ba? Har kuke kwatanta cewa wai idan ya ma dace ku tura shi ma, ku kori kowa a tura shi ya je nemi shugaban kasa. A ko kuwa me ya shafe ka da faɗan yan siyasa? Ƙauran nan fa, ƙauran Baucin nan, same gwamnan Baucin shine ya ci mutuncin ɗan uwanku malami, ya ci mutuncin, suka cimma madufan kai shi kurkuku, suka kore shi a jihar Bauchi. Ya zo a ƙarshe saboda walaƙanci, filin da Allah ya bar mana muke sallah, an yi gwamnoni uku babu wanda ya ƙwace, sai wanda ya attempt, Allah ya kore shi daga kan kujera. Shi ya zo yanzu ya karɓa, ya raba, aka yi gini civil defense, aka wani walaƙanci ma dabbobi ma aka kewaye aka sa wani, amma duk ba ku yi magana ba. Ai dai kun ji malam ya yi magana, kuma kun san abin da yake faruwa. Me yasa ba ku fito kun yi magana? Wai ku gaya mana, me yasa ba ku fito kun yi magana ba? Sai faɗan yan siyasa da ku shiga? Ka yi shi, ka yi ɗan siyasa, ka tallata shi, wannan ba wanda ya hana ka. Amma don an zage shi, ina ruwanka? Kai idan aka zage ka ma bai bar mu ba. Eh, ku ji kunya ba? Ba ku ji kunya ba? Ba ku ji kunya ba? Ba ma goyon bayan danganta shi da ta'addanci da ake yi, ba ma goyon bayan wannan. Ai a baya da shi aka je wajen neman sulhu, da shi da ɗan gidan marigayi Sheikh Mahmud Gumi, ai da shi aka je, ai mun gan shi a cikin gurin. Amma ka taɓa jin wanda daga jihar Bauchi ya soke shi ko ya ce masa wani abu? Yanzu yana da alaƙa da security. Me yanzu na security yanzu a ƙasan nan aka samu koma baya, 'yan ta'adda ba su daina cin karensu ba babbaka ba a ƙasan nan, bayan kuncin rayuwar da muke ciki, me ya ragu a harkar security? Ai dai yana da alaƙa da security, ai yana da alaƙa da security. Kusan shine intelligence security ma na ƙasan gabaki ɗaya. Yanzu tunda kana da alaka da malamai da wanda kuke faɗa, malamai ba za su tukar su fito su fara kaza, fara kaza, saboda me? Saboda kila kuna tunani ko wani abu na ji ma ana cewa duk wani abun da ya shafi addini, kowane malami a ƙasan nan yana da alaka da shi mai kyau. Eh, ba mu ce ba da alaka da shi mai kyau ba, amma abun da muke magana, me ya shafe ka da faɗa, shiga tsakanin faɗan suna tare da man? Kuma sanatan ya ce dama tare suka shiga siyasa, to me ya shafe ku da nake hidimta musu ko wani abu suna kare ni? Yanzu ku kun yi wa musuluncin adalci? Ku bar 'yan siyasan nan su yi faɗan su, wata ran da ku gansu a lema ɗaya, da ku gansu a lema ɗaya tare suke. Duk muna zagi ubanka matsayinka na malami, ɗan siyasa da ya fito ya kare ka ne? Wai ta fito tana rubutu tana Allah wadai. Me yasa lokacin kariyar Dr. Imam Idris ba ku yi Allah wadai ba? Ku wannan ƙungiyar malamai din, ku wannan Supreme Council ɗin, me yasa ba ku yi Allah wadai ba? Me yasa? Malam Idris ba dan Bauchi bane? Ba gwamnan Bauchi bane ya taba shi? Ba gwamnan Bauchi bane yake zaluntansa? Shekara guda gwamnan Bauchi bai bar Malam Idris ba. Duk wata hanya saboda walakanta Malam Idris sanda gwamnan Bauchi ya bi. Ai a jihar muke, a jihar muke. Lokacin da ake walakanta gwamnan jihar Bauchi, sanatan na da rai, me ya fito? Ya fito, kun ji ya fito ya yi magana? An taba malamin dan uwanku, an taba malamin dan uwanku, kun ji ya fito ya yi magana? Kun ji shi ya fito media ya yi magana? To ku sani, duk wani siyasa da kuke ga yake baba da ku, yana neman wani abu ne a gurin ku. Lokacin da ya samu abun, wallahi wayan kuma bare ɗauka ba.
Kun taɓa jin sa akan mimbari ya fito yana kare wani ɗan siyasa ko a gurin karatu? Waya! Kun kuma masa wallahi bare ɗauka ban ya samu abu. Waya dai da kuka sani, wallahi in kun kira shi bare ɗauka, sai ya ga dama, ko kuma in kun ga ya kira ku yana da wani buƙata. Ai muna alaka da 'yan siyasa, mun kuma mun san yadda suke. Saboda haka malami, ka tsaya ka yi malantaka, ka ce rubuta ku ajiye, ko bayan raina sai kun ga Ƙaura da Shehu Buba a igiya ɗaya. Ko da ba ku gansu ido da ido ba, suna tare ta ƙasa. Shi yasa kullum ina faɗa, wannan faɗan ma ni ban yadda faɗa ba ne, siyasa ce. Kuma lokacin da sabon muna da rai Allah zai nuna mana siyasa ce. Taimakon da Shehu Buba ya yi ma Ƙaura a 2023 ɗin nan da 2019, wallahi ba zai bar shi tafi a banza. Ko da kun ji suna tara gowa, ya kira shi dan wiwi, ya yi kaza, za su zo su shirya lokacin ba ku sani ba. Shehu ba yaron Atiku ba ne? Ƙaura ba dan PDP ba ne? Kwanan nan na ga Ƙauran ma ya je wajen Atiku, kuma Shehu bai isa ya tsallake magana Atiku ba, bai isa ba, bai da ubangida a siyasa wanda ya wuce Atiku. So duk wannan ku ba za ku yi tunani ba, ba za ku yi tunanin wannan ba, ku zo kuna kare dan siyasa tsakaninsu da dan siyasa. Musamman akwai wani malami da na ga matashin malami kwanan nan ya zo an taba manzon Allah, to a nan ne da mu ga jijiyanka yayi, kana kuka kana kare addinin Allah. In an taba wanda yake kare addinin Allah, wajibinka ne ka fito kai ba da gudumawanka. Wajibinka ne ka fito ka ba da gudumawanka. An taba addinin Allah, ka fito. An taba gurin sallah, mai mulki ya ce ba za a yi sallah a guri ba, ka fito ka ba da gudumawanka. Dole wajibinka ne wannan. In baka yi ma kai munafiki ne. Za mu iya ku a cikin munafukai in ba ku haka. Amma bare yiwu a taɓa malami a ci mutuncinsa, a ci mutuncin gurin addini, a taɓa Allah, mu ji ba ku fitar da takarda na sanarwa ba. Ku ba ku fitar da takarda na sanarwa ba, amma an fitar har kuma zo kuna goyon baya. Ba malam, ba haka addinin Allah yake ba. Addinin Allah, lokacin da aka taɓa mai kare addinin Allah ko mai jaddada addinin Allah, a lokacin da ku fito ku nuna ɓacin rai, idon ku ya ja. Amma dan taɓa dan siyasa, da ka gansu in kun kan ji su, in wane ya zagi uban wane, wane ya zagi uwar wane, wane ya soki wane a siyasance, dama akwai wannan. Za su zo su shirya. Ai da suna tare ba su yi faɗa ba. Lokacin da suka je masallacin Gwalaga suna tare, kamin wannan duk mun san suna tare. Na ce muku taimakon da Shehu Buba ya yi ma Ƙauran Bauchi bai yi ma ɗan takararsa na APC ba a zaɓen 2023. To sai me? Dan yau kawai kun dan ji wannan ya taɓa shugaban ƙasa, wannan ya zo ya mayar masa da martani, a wannan ya je wajen ta'aziyya, wannan ya zo ya mayar masa da martani, shine har wannan ya je a ya yi shari, ya ce ya biya ma ɗan ta'adda kuɗi, ya yi kaza, ya tafi Makka, ya yi kaza, ko ku zo kuna kare shi. Faɗan su ne. Daman siyasa ta gaji haka, akwai yarfen siyasa, akwai munafunci, akwai cin amana, akwai yaudara duka. To idan kuka ba su ƙofa, kuma malaman da su yaudare ku. Mu ya 2019 a gaban mu aka yi, kuma mun san abin da aka mana, aka ci mutuncinmu. To saboda haka ku yi taka tsantsan malaman addini da shiga siyasa da ba da amana ma 'yan siyasa. Kuma ku sani 'yan siyasa lokacin da yake maka abu ko ya maka wata alfarma ko ya baka kuɗi ka karɓa, to wallahi akwai ranar da zai zo idan baka yi shi ba, baka ajandansa, baka goyi bayansa ba, da ya zo ya tona ma asiri. Kai in ya baka miliyan 10, da ya zo ya ce ya baka miliyan 100. In ya baka miliyan 5, da ya zo ya ce ya baka miliyan 50. Kuma baka yi ba, ka karɓa, ka sa hannu ka karɓa, baka yi saka ce ba bai baka ba, sai dai kawai ka ce kai ba haka yi baka ba. To tunda ka karɓa, to me bakin magana kuma? Ya sai mutuncinka. Saboda haka a nan nake daɗa ƙara ƙarfin gwiwa malaman mu na addini. Kuna da muhimmanci a tattare da mu, amma idan an taɓa malamin ku, kar ku ce baya cikin mu, kar ku ce baya cikin mu. An taɓa gurin sallah, ku fito ku yi magana. Yau inda da aka taɓa gurin sallah ne kuka fitar da wannan takardar, da mu ce masha Allah, yanzu an samu wata ƙungiya na malamai, ko an samu wata ƙungiya Supreme Council of Sharia a Najeriya ta fito ta ce Allah wadai da abin da gwamnan Bauchi yayi, mu fito mu yaba muku. Ma kawai ba ku zo kun yi, ku zo kawai mu ga kun fito, ba kwanan ne aka kai shi kurkuku, ba kwanan ne ya hijira, ba kwanan ne aka mai da shi kurkuku, ba kwanan ne wallahi ba wani alƙalin da yake da wannan idon da dai kalli Dr. Mai cewa ka tafi gidan kurkuku, dole sai da sa hannun gwamnatin jiha. Duk a gaban ku aka yi wannan. Alhamdulillah, wasu sun yi magana, ba mu ce muna cewa ba ku yi magana ba, kun yi, amma ga wajen da ya kamata ku yi magana da aka ƙwace filin sallar Idi, wannan gurin ne point din da ya kamata ku yi magana. Ku fito, Najeriya ma ta ɗauka, ba ma jihar Bauchin ba, ku fito ko ina ku rarrabu ku yi magana.
Amma kun zo kuna kare ɗan siyasa saboda sun yi fara da gwamnan Bauchi. Mu shi ne a gaban mu. Gwamnan Bauchi bai ƙwace filin idi mu bane? Ba ga tana ba an tona fili, ga tana da mugun yawa take da shi, amma haka haka ya ringa rabarwa, ya ringa rabarwa, har aka zo dan wajen da mata ne ma suke sallah, da dan gaba wajen da maza suke tsayuwa. Duk an zo an cinkusa, sai an je ana shiga cikin firamare ana waya. Duk yanzu aka zo dan gurin mu aka karɓa. Duk wannan ƙungiyar nan ba ku fito da takarda ba ko sai yanzu? Ba ku fito da takarda ba sai yanzu, saboda an yi sharri, an yi sharri ma wanda ya fi malami, dan siyasa ya fi malami, an yi sharri ma sanata, an yi sharri ma sanata. Ko gwamnatin jihar Bauchi ta yi rubutu ta kai karansa ko shine yanzu bari ku fito ku kare shi. Da aka taba filin idi ko ba ruwanku, ba ruwanku. Filin idi na ba na Malam Idris bane, ba na ɗaliban Malam Idris bane, ba na iyalan Malam Idris bane, filin Allah ne. Daman Allah aro ya bayar. Lokacin da muka koma gare shi kenan magana ya kare. To da aka taba wani kuma ya zo individual ya sai ku ce a zaɓi wane, kamar yadda wanda daga cikin ku ya ringa ce Atiku, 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 aka zo bai shi ya ci ba. To in kun zo a wannan lokacin kuka yi, ba wanda ne ce muku wannan fahimtar ku ne, siyasa ne, kana da yancin kai. Amma faɗa tsakaninsu ne muke magana, kar fa haɗa maganan fa, a faɗa ne tsakaninsu. Saboda yanzu zaka ji wani muhidi ko mara mai son zuciya da ya ce a'a, ai malamin su ma ko kaza, a danganta abun da malami na. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, in malam ya san ma ina program na, Allah ya tsine mini. Wallahi bai san dan yi ba, bai san ma ina yi ba, wallahi sai dai kila in ya gani, amma bai ma sani ba, sai ai ya goyi bayan wani kaza. To kar ma ku haɗa ni, wallahi ko sha ma ni ma ina da alaka da shi, ko na yi alaka da shi, na san shi tun ma na koyar da mu a government day, na san shi. Bakar ka ce a na zo na yi magana akan wanda ban san shi ba, ɗan gari na ne, sanata na ne, ɗan Bauchi ta Kudu, a Baucin kuma nake. Saboda haka ba wai ina against abun da aka masa bane na kazafi, a'a, ba shi nake yi ba. Kawai maganan da nake yi shine bai kamata ku fifita ɗan siyasa dan su fara ɗan siyasa ɗan uwansa akan malamin addini ba. Ku fito yanzu, muna jira mu ji kun fito kun yi magana akan ƙaura ya ƙwace. Daga cikin su ma na ji wani ya ce kwanan nan ka gama da Malam Idris. Kar ka haɗa layin ɗan siyasa da malami, ba ɗaya ba ne. Eh, kwanan nan ya gama da Malam Idris, to bai gama ba. Kwanan nan ma yanzu haka ya ƙwace mana filin sallan idi. Ka fito ka yi magana, ka fito, muna jira mu ji. Kuma ƙungiyar da ta fitar da sanarwa ta yi Allah wadai da abin da aka yi masanatan Bauchi ta Kudu, kuma muna jira ku fito ku ce kuna Allah wadai da abin da aka yi ma Malam Idris Abdulaziz ko aka yi ma al'umman jihar Bauchi wanda suke sallah a wannan filin. Dan ɗariƙa na yi, dan shi'a na yi, dan izala na yi, dan na bakin kura ma na yi, na kowa kowa na yin wannan sallah a wannan gurin. Ba wani mutum da aka ware shi ka ce wai wayannan sallah wanda suke mabiyan Malam Idris ne. A'a, kowa na yin sallah a wannan gurin. Wasu ma sukan taso daga wani jiha su zo su yi sallah a Bauchi, zo sallah shi sallah a masallacin malam, saboda ni'ima da daraja da Allah ya bashi. Saboda haka an taɓa shi, an taɓa filin Allah, an ci mutuncinsa, an zo kuma an taɓa Allah. Saboda haka ku fito ku yi magana. Yawwa, idan ku malaman Allah ne, yawwa, to an taɓa filin Allah. In ku malaman Allah ne, an taɓa filin Allah. Ku fito ku yi magana, ku fito ku yi magana, lokacin yayi. Ku fito ku yi magana, an taɓa filin Allah. Yawwa, Ƙauran Bauchi ya taɓa filin da muke sallah. Gwamnan jihar Bauchi ya ƙwace sauran filinmu. Saboda haka ku fito ku yi magana. Ai ƙwace fili ba yarfen siyasa ba ne, ko yarfen siyasa ne shi ma? In har da ku yi magana akan danci, to ga kuma an ƙwace filin Allah, wanda Allah shi yake gada yake ganin dama ya bada mulki ma wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama, kuma ya karɓa a lokacin da ya ga dama a lokacin. Na ji ma wani ce da nemi gwamna, a saboda ya ga nemi gwamna, wannan yayi sanata, wannan yayi kaza. Wannan duk na Allah ne. Allah yake bada mulki ma wanda ya so a lokacin da ya so, ya karɓa a lokacin da ya ga dama, ya ba mu wanda ya ga dama. Saboda haka mu wannan duk ba wai tsarin mu bane sai an yi kaza sai ku a mu dai maganan filin Allah da aka taba, me yasa ba ku fita kai wannan takardar da aka fitar din? Wallahi ba na rasa, ba ta rasa nasaba da kamin a fitar da Sabla zai musulunci. Shehu ba yayi guduma wanda Dr. Imam Idris ya bayar, Shehu ba ya bayar, Shehu ba ya bayar. Kila ku ba ku san Shehu ma san da ya samu sanata.
Ba ku ƙarfafa alaƙa da shi ba sanda ya samu sanata. Wannan kuma shekara sama da 30 yana karantar da addinin Allah, tun wasunku a cikin suna yara, tun wasunku suna yara, ba su ma gama iya haɗa baki ba yake karantarwa. Saboda haka ɗan siyasa da ya tafi ya bar ku shekara 8 ne. Malam Idris kuma na nan, Allah ya masa rai da kuka da ya ƙara shi da shekara aru aru nan gaba inda Allah ya yaba masa. Saboda haka kar ku fifita ɗan siyasa akan malamin addini. Ku zo an ƙwace mana filin idi, muna jiran ku a yi rubutu. Supreme Council of Nigeria ko kuma Supreme Council Sharia of Nigeria, muna jira mu ga rubutun ku. Allah ku yi Allah wadai da abun da aka yi ma Dr. Imam Idris Abdulaziz da kuma abun da aka yi ma musulman jihar Bauchi filin sallan idin Dr. Imam Idris Abdulaziz. Muna jiran ku, muna jira. Idan ku malaman Allah ne, wannan ƙungiyar da kuka haɗa kanku, muna jira. Wallahi ban taɓa sanin akwai wannan ƙungiyar ba, ashe tana existing. Ban taɓa sani ba, ashe tana existing. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, tsokacin da yi kenan akan wannan. Akwai maganganu da dama a baya wanda muna ta tara su ne, da mu zo lokaci insha Allah, Allah ya ba mu lokaci za mu yi. Amma wannan magana ya ci mun rai ga wai an taɓa malamin addini, an taɓa gurin sallan malamin addini, an taɓa gurin sallan Allah ne ya ba da gurin. A kira shi kun masa magana, ya aka yi a lokacin da yake sanata, a lokacin da kuma yake da babban matsayi, abin da ya shafi security, saboda tsaro na ƙasa an fito an yi zanga-zanga, an yi kaza, an yi kaza, ba mu samu canji ba. Ku fito ku kalubalance shi a lokacin. Shine yanzu kuke goyon bayan wanda suna faɗa da gwamnati jihar Bauchi. Ga malamin da aka ƙwace filin sallan idi, ba ku yi magana ba. Ga malamin da aka ƙwace filin sallan idi, ba ku yi magana ba. Wani irin malanta ne wannan? Mun tabbatar kuma ba ku jin daɗin mulkin da ake a ƙasar nan, amma kuma ku fito ku goyi bayan talakawa, ku fito ku goyi bayan malamin da yake yakan zaluncin, ku fito ku goyi bayansa. Amma kawai je ka akuya je ki da na bakinki, duk wanda ya fito ya magana an kama shi, ku ja baki ku yi shiru. Shikenan an taba shi, ku ja baki ku yi shiru. Ko kuma wani ma ya zo ya yi magana na riya, kar a ce bai yi ba. Wallahi wasu daga cikinsu magana na riya ne, kar a ce ba su yi ba. Kuma ma wani inda ya magana, a ai malam din ma bai da haƙuri, bakinsa bai shiru. Kai bakinka da yake shirin munafiki, da ka je ka da Allah. Bakinka da yake shirin, da ka je ka da Allah. An zalunci al'umma a kai malaman na ya kamata kuna ganin wannan takardar. Sai kai lokacin da aka kama malamin mu, ba ku rubuta wannan takardar kun yi Allah wadai ba. Yanzu da ku saboda an taɓa ɗan siyasa, kawai ɗan siyasa saboda alaƙa da malamai. Duk alaƙan Shehu Buba da malaman Najeriya ya kai alaƙan Dr. Imam Idris da ku ne? Ya kai? Yaushe kuka san Shehu Buba? Faɗan su ne 'yan siyasa ku je ku shiga? Faɗan su ne 'yan siyasa ku je ku shiga, me ya shafe ku? Ku yi alaƙan ku da Shehu Buba, ba mu hana ku ba. Duk taimakon da Shehu Buba dai ba ku ya ba ku, mu ba mu hana ku ba. Eh, taimako abu ne mai kyau. Yayi, ba mu hana ku ba, amma ku zo kuna kare shi, wannan ko shi ne ba za mu goyi baya ba, saboda zubar da darajar malanta ne.
Me aikin ƙungiyar nasu to?
Zubar da darajar malanta ne. Tare cewa mun san aikin ƙungiya ne kullum kare 'yan siyasa, uwarsu ba ta mutuwa, babansu baya mutuwa, kullum in wannan ɗan siyasa yana yiwu mai bayarwa da a bi shi, yiwu mai bayarwa da a bi shi. Ai ba da Shehu ba ne kaɗai sanata a Bauchi, ba shi ba ne. Kuma akwai sanatan da aka taɓa har ma aka bai suspension. Me yasa ba ku fito kun yi magana ba? Saboda shi bai ba da kuɗi. Shi ne mana, saboda shi bai ba da kuɗi. Saboda ai an taba shi abocin kuma shi ma yake. Akwai misalai da dama abubuwan da suke faruwa a Najeriya, duk ba ku yi magana ba sai faɗan wata jiha, gwamna da sanata. A mayar mana da mai yanzu ₦1,030 a gwamnatance fa kenan, yanzu dai kai wajen da 300. Duk wannan ba ku fito kun yi magana ba. Ƙasa ba lafiya, kullum ana kashe mutane. Shehu wannan kuma na da alaƙa da tsaro, yana da alaƙa da security agency.
Ga na hannun damansa Nuhu Ribadu, duk suna nan. Duk ba ku fito kun mun ji ku akan mimbari kuna ce Shehu ba Nuhu Ribadu security advisor, shine national security advisor a Najeriya. Da duk wani abun da ya shafi jami'an tsaro, ku fito a matsayin mu na malamai, da mu taimaka da faɗakarwa da kaza, da mu yi kaza, da mu yi kaza, dan Allah a samu sauƙin rayuwa, ku gaya ma Tinubu a yi kaza. Saboda haka wallahi duk wanda ka gan shi yayi wani abu wanda bai cancanta ba a addini ko a constitution ƙasa, wallahi takuri ne masa yawa. Kuma yanzu yanda ake kai mu, yanda yanzu gwamnatin Tinubu take kai mu, gwamnatin ƙasar nan take kai mu, kuma da su Shehu Bubanku a cikin gwamnati ta ƙungiyar da take ta sa kanta a matsayin ta na shari'a, Supreme Council of Sharia, kuma na malamai, duk ba ku yi rubutu kun ce Allah wadai da ƙwace filin sallan ido ba. Kaddara ba ku yi a baya ba, mun ji. Me yasa yanzu ba ku yi ba? Ni ban ma san ƙungiyar tana nan ba, ban san ma tana existing ba, amma yanzu na gani kuma dole in yi magana a matsayin ɗan Najeriya. A matsayin ɗan Najeriya wallahi dole in yi magana. An kure mu a Najeriya, ana cutar da bayin Allah. Duk ƙarfinka yanzu ko kai ɗan kasuwa ne sai an ta gayyara ka a ƙasar nan. Ballantana wasu wanda ba sa ma da sana'a ma, ɗan leburanci ne, leburanci ma yanzu ba kowa ba ne yake samu. Amma ku kawai shikenan, saboda ku malamai, ku ana baku ku sa aljihunku, ko ana kuna samun taimako ta gurare da dama, shine ku ja bakin ku yi shiru. Idan mutum ya fito kuma ya ce a yi zanga-zanga, a sa a kama shi. Idan mutum ya fito ya yaƙe ku, ku sa a kama shi a ɓoye shi. To in kun sa an kama ma Allah muna nan. Idan yau na mutu, insha Allahu ina da yakinin cewa in dai na mutu akan wannan hanyar kare gaskiya ko kare masu addini ko kare addinin Allah, wallahi tallahi ni ban yi asara ba.
Numban kira ba ana ta magana da kira.
Ban yi asara ba. Ban yi asara ba. Saboda haka gaskiyar magana da abubuwan da yawa, akwai abubuwa da dama ma da na so na yi tsokaci akan Garbati, tsohon minista. To na ga lokacin kuma bai da yawa, kuma da mu dan ba da dama mutane ɗaya biyu su kira dan yi tsokaci akan wannan abubuwan da suke faruwan da kuma halin da muke shiga a ƙasar nan, da kuma malaman da suka karkata zuwa ga gwamnati da wanda suke ba da gudunmawa ma talakawa ake haɗa baki a kama su da sauransu. Duk masu tsokaci akan wannan, insha Allah ƙofa a buɗe yake, akwai layin kira a sama. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu fara ɗaukan kira a taƙaice, ɗan ɗaya mutane ɗaya biyu, insha Allah sai mu rufe. Allah Ubangiji ya sa abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba da ikon gyarawa, wanda muka yi kuskure kuma mu ba ma asumai ba ne muna kuskure, Allah Ubangiji ya yafe mana. Na ga bari mu buɗe layi.
Injiniya na kira, ka kira shi farko injiniya.
Kasan matsalar datan MTN. Kasan tsiyar datan MTN. So duk lokacin da Allahu musta'an. Sabis ɗin ma fa. Yawwa. To ina ga yanzu da data ɗin, na ga data ɗin ya zama gashi kuma ni sai in ga miss call fa. Sai dai kawai in ga miss call. To. Na kiran nan fa. Dan datan ma ya zama very active. Ya zama wani abu daban.
Subhanallah. Kai. Allah ya daita nan ne fa. Ka san a wancan program ɗin ma fa muka yi. Bari in canja layi. Ya. Bari in gwada canja layi ko dai buɗu. Kai. Subhanallah. Allahu musta'an. Bara ka sa mana stop ba kuwa idan mun datan nan ya zama very active. Allah ya iya yake nuna.
Ko za ku buɗe ma hotspot?
Ai in muka buɗe hotspot ɗin wannan zai zama, ka gane? Zai zama matsalan fa kaga yanzu ka ga miss call. Da an kira ma ba za ka san ma an kira ba, dai ka ga miss call ya zama ja. Amma dai bari wannan ɗin. Ka tsayar ne? Na siyan datan ne, na siya datan ne yanzu.
Mutane suna kai suna jiran kusan mutum 60, in an tsayar ba za su samu dawowa ba.
Gaskiya ne. Yawwa to, kila yanzu yayi.
Assalamu alaikum.
Ba a siya data. Wa alaikum salam. Na'am.
Ala Abdul, ya ayyuka?
Wallahi lafiya kalau. Da wa muke tare?
Na muna ta kuna tare da Usman Yusuf Hassan ne daga Abuja, Najeriya.
Masha Allah, Malam Usman Yusuf Hassan, muna sauraron ka.
To, ina yi muku fatan alkhairi.
Na'am.
Ma ina fatan ina son na ɗan ja hankalin mu mabiya da muke jingina kanmu zuwa ga sunna.
Na'am.
Guguwa ce ta taso, ana jirgin ruwa.
Na'am.
Guguwa ce akan teku.
Na'am.
Sai mai rabo zai tsira.
Na'am.
Ina mamakin irin yadda aka wayi gari su waɗannan malaman suna nuna cewa sun yi Allah wadai da abin da gwamnatin Bauchi ta yi, kuma wannan mutumin a cikin jawaban suna nuna cewa mutumin kirki ne, suna dai tsarkake shi, a taƙaice dai bai da hannu cikin abin da gwamnatin Bauchi take tuhuman shi. To abin da yake bani tsoro shine yanzu in jarabawa ta sa abin da gwamnan Bauchi ko gwamnatin Bauchi take tuhumar wannan sanatan, in jarabawa ta sa da hanniya cewa yana da ƙarfi, in ya shiga wata matsala za su yi gangami su kai mar gudunmawa fiye da wai malami ɗan uwansu mai kira akan sunna. Mun ga irin yadda kwanan nan gwamnatin Bauchi ta yi abin da a tunaninta wai dakta za ta yi wa abin da zai ji zafi. Amma abin yana kunshe ne da al'ummar Bauchi aka yi wa, amma ba mu ga malaman nan sun haɗu sun yi tur da Allah wadai ba. Dan na san a cikin masu zuwa masallacin idin da dokta yake sallan idi akwai waɗanda suna da alaka da ƙungiyoyin nasu.
Akwai.
Akwai.
Amma me yasa ba su yi kishin su ba?
Gaskiya ne.
Sun fito sun nuna wannan abin da aka yi ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Sai akan an tuhumi wani ɗan siyasa ya tsowa mu faɗaku. Mu gane ire-iren waɗannan wuraren. Saɓani dole za mu saba, amma babban kuskure ne ahalus sunna su kaɗai suke bari in sun samu saɓani ya zama ƙiyayya, suna neman ganin bayan junansu.
Gaskiya ne.
Su duk ragowar yan bidi'an ƙasar nan ba sa saɓani da junansu ne? Me yasa ba sa neman ganin juna bayan junansu sai ahalus sunna?
Gaskiya ne.
Asalin manufar da ta sa aka kafa ƙungiyar ko aka kafa tafiyar sunna a ƙasar da a ƙarƙashin ƙungiya, gaba ɗaya tafiyar ƙungiyar ta sauka daga kan wancan manufan ta koma wani abun na daban. Aikin malamai ne su zo suna tallata alkhairin wani ɗan siyasa, ko shi mutumin kirki ne ko shi na banza ne, bai fi su hanyoyin da zai kare kanshi cewa shi ba abu dan Allah ne, duk ba yana yi dan a tallata jama'a su sani su ƙara zaɓen shi ya koma kan kujeran da zai yi ba ne? Wani ɗan siyasa yake yin abin alkhairi ya ce wai baya son a bayyana? Wane ne shi?
Babu, babu.
Duk suna yi ne fa dan a yaɗa cikin al'umma, kuma suke da talabijin, su ne da gidajen rediyo, suke da duk abin da ya kamata su je su yaɗa manufofinsu. Me yasa malamai suke komawa su ne masu tallan 'yan siyasa ne?
Gaskiya ne.
Yana bani takaici wani lokacin wallahi, in ma kace za ka yi kuka baka da mai lallashin ka, ma abin akwai ciwo a zuci wallahi. Kuma duk wannan abin sai ya zama wai
Sai lokacin da Allah ya ɗauki rayuwansa, musamman ma malamin da yake idda'in sunna, ko malamin da yake tafiyan sunna, ko wanda yake kare sunna, ko wanda yake kare addinin Allah. Amma wayannan bayan Allah gaba ɗaya su sun karkata wasu lura. Ka san majority abin da nake kallo wallahi rashin sana'a yana jawo wayannan abubuwa.
Zai sabbaba.
Da kuma son duniya, da kuma son cewa ni ma bari in tara kuɗi, in shiga babban gare, in shiga babban mota, in zo ana goga jiki da ni, har ma ina gori ma 'yan masallaci na, ba mai mun kaza, ba mai mun kaza, ba mai mun kaza. Duk waɗannan abubuwan na nan. Kuma malaman sukan manta cewa a lokacin da ka rasa mabiya na ƙwarai, to ba wanda zai saurare ka. Mutane nawa ne yanzu suna da rai, suna da awan, amma ko ba a ma jin su? Mutane nawa ne? Mutane nawa ne?
Allah ka tsari malaman ƙwarai da samun zamiya wannan fitinar. Allah ka tsare malaman kirki da samun.
Ba injiniya ne, ban san me yake so ya ce ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To fa. Assalamu alaikum. Bari mu ɗauki wannan. Ina gafa idan mun ɗauki na mutum ɗayan nan yanzu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Allah. To ai network bai bari ba kawai. Na ga tashi fa da mu yi lokaci fa. Shiga tuna da nisa. Wannan bari in ɗauki wannan iya. Malam, na ga fa kawai mu rufe abin da muka tattauna daidai. Allah Ubangiji ya ba mu ladansa. Kasancewar network 'yan uwa suna kira ba ma jin su, ina ga za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.